Tirƙashi ta faru ta ƙare. Presido ya je har gidan sarauta, gidan Raba Gardama, ya sato Sumayya, sannan a yanzu haka yana roƙonta da ta daure ta aure sa a cikin wannan shirin fim mai dogon zango na Labarina ɗin. Inda a yanzu haka sai ku gyara zama domin ku ji irin ƙalubalen da Presido ya fuskanta da kuma irin abubuwan da mahaifinsa ya faɗa mai bayan faruwar wannan abu. Amma kafin mu kawo muku dogon abin da ya faru, a yanzu haka Raba Gardama ya baza sojoji da manya-manyan 'yan sanda domin a gano inda matarsa Sumayya ta shiga. Sai dai kafin mu shiga cikin sharhin, muna roƙonku da ku daure ku danna alamar subscribe. Sannan kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like, mun gode. Presido dai a yanzu haka bayan Ikiram ta tallata masa kanta, inda Ikiram ta zo ta same shi ta ce, "Don Allah yayana, ka daure ka aure ni." Presido bayan ya ce, "Dan ki yi haƙuri domin ba zan iya tuna irin soyayyar da na ba." Amma sakamako da kuma dalilin zuwan Ikiram wajen Presido, hakan ne yasa ya tuna irin soyayyar da suka sha da Sumayya da kuma irin yanayin rabuwarsu. Wannan abin ne ya ɓata masa rai, hakan ne ya yanke shawara shi kaɗai cewa zai je gidan sarki, Sarkin Gabas, ya je har inda Sumayya take sato ta. Bayan dare ya yi ne Presido, a yadda muka kalli wannan sharhi, Presido ya kutsa kai zuwa gidan sarauta, fadawa da kuma 'yan gadi suna ta bacci, inda kai tsaye shiga ɗakin kwanan Sumayya. A nan ne ya sa'a mijinta Raba Gardama baya nan. Kai, akwai fa gagarumar cakwakiya, ya kamata ku ci gaba da kasancewa domin ku ji irin ƙalubalen da ke faruwa. Bayan ya samu Sumayya ita kaɗai ne ya sa mata maganin buguwa, inda bacci ya ƙara ɗaukanta ta kasa farkawa. A wannan lokacin ne ya saɓe ta ya fita da ita daga gidan sarauta ba tare da kowa ya gan shi ba. Haka zalika bayan faruwar shi kuma wannan abu a ta daga gefe, dalilin da ya sa Presido da ya je gidan bai haɗu da Raba Gardama ba shine Raba Gardama ya kasance mutum ne makashi, wanda a bayan kallon trailer shirin fim ɗin Labari Na da muka yi, mun ga yadda wannan ɗayan babban abokin nasa ya zo yana ta tambaye shi cewa, "Raba Gardama, Yaya Galadima, ina gawar 'yar uwata da ka kashe? Ya kamata ka faɗa min inda take domin ita ce rayuwata." Bayan faruwar wannan fa, kada ku manta da akwai kuma gargaɗin da 'yar Fulani ta masa, wannan Zainab ɗin da wannan ƙawar Zainab ɗin da ta dawo, inda ta je ta sami inda bayan ta shiga ɓangaren sa ne yake roƙonta, "Dan Allah kar ki tona min asiri." Take cewa, "Ni ma kashe nin za ku yi?" Kun ga da alama kenan Shamsiya ya kashe. Wace wannan wacce ta bayyana masa cewa tana son nashi? Tabbas kuma ita ce 'yar uwar wannan wanda ya zo yana roƙon nashi. Kun ga kuwa lalle akwai gagarumar cakwakiya. Kuma ci Raba Gardama zai yi tunanin Sumayya ta gudu ne saboda ta gano gaskiyar cewa shi ɗin gagarumin makashi ne a cikin wannan shirin fim mai dogon zango na Labari Na ɗin. Shin me kuke tunanin zai faru? Ya kamata ku bayyana mana ra'ayinku a sashinmu na comment. Mun gode sosai da zuwa wannan tasha tamu mai albarka ta Media Blogs TV. Masu kallon mu da masu sauraron mu dai, sai ku daure ku danna alamar subscribe, sannan kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode sosai da zuwa wannan shafi namu mai albarka na Tushen Media Blogs TV.